Sai aka wayi gari MTN sun hana mutane cin bashi.
Allah shi ƙara.
Eh?
Allah shi ƙara.
Allah shi ƙara.
Mana. Eh mana.
To yanzu kina ga MTN da ai ya kamata a ce su yi announcing cewa za su hana mutane cin bashi 'yan Najeriya, kin gane?
Ya za a yi announcing?
To me yasa ba za su yi announcing ba?
Ba su san biyan su. Suna nema su karya musu jari.
Yanzu na fahimce ki, 'yan Najeriya sun cika taurin bashi.
Gaskiya akwai saurin bashi.
Shi yasa MTN kila suka ga cewa
Shi sa kawai kwatsam sun ga alama suna nema su rikita musu kasuwanci.
To ai dama ni ta wani ɓangaren ma kaman gwara da aka ma hana ma cin bashin nan. Saboda mafi yawanci ma yakan mai da mutane baya. Za ki ga a 1000 in ka sa, ba 1000 za a baka ba, an cire wani percentage, kuma da ka ƙara sa kuɗi za su cire wannan abubuwa, za ga interest ɗin ya ma yawa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Najeriya ma muke ɗan shan wahala. So amma wane kira za ki ga mutane waɗanda suke ta koke-koke cewa MTN sun hana su cin bashi?
To ai ni a tunani na alkhairi ne a wurin su.
Kai, wani na can akwai wani
Wallahi alkhairi ne a wurin su, saboda bashin nan da suke sawa, ni da in ci bashi wallahi gwanda na sa kati na yi kira. Don in suka yanzu fa ka faɗa irin commissions ɗin da suke cirewa, sun ma ci kusan sai ka ji katin ma gaba ɗayanta ba ta da albarka.
To amma baki tunanin yanayi ne yake sa mutane cin bashi, especially a Najeriya?
Wani fa in ya samu banza, malam, ya dinga ci kenan. Wallahi ya dinga ci kenan ba ga kautawa.
Nawa MTN suke binka? Nawa ka biya? Kana da niyan biya ko kuma baka da niyan biya? Mu haɗu a comment section. Har kullum dai sunana Mr. Complete. Mu haɗu a bidiyo na gaba.